أعيننا وشفينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake dawowa da mu a wannan masallaci na Sarki Mai Kayan Gini, wanda yake kan titin Tsohon Gidan Duwan a wannan birni na Konni, a wannan yammaci na Laraba, wanda yau muna 5 ga watan Jumada Saniya, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan Nuwambar, miladiya ta Annabi Isa dan Maryam, kamar yadda suke cewa shekara 2025, inda muke karanta littafin Khuluqul Mu'min, littafin da ya tara muna kyawawan ɗabi'o'i da ya kamata a ce kowane musulmi ya ɗabi'antu da su. Ya Allah, muna roƙonka ɗabi'u na gari. Allah ka kare mu daga miyagun ɗabi'o'i. Muna cikin ɗabi'a ta 17, ɗabi'a ta alkaram, karamci. Bayanai sun gabata dangane da wannan ɗabi'a da abin da ta ƙunsa da yadda ake yin ta, da kuma sakamako na waɗanda suka ɗabi'antu da ita za su samu, da kuma misalai na mutanen da suka yi rayuwa a cikin wannan duniya tare da abin da kyakkyawar ɗabi'a ta karamci. Za mu tashi shahi na 258, daidai gabar da malin ya ce albukhlu, ruwa. Haka ne ko? 258. Abdulaziz, haka ne ko? Yawwa, albukhlu, ruwa. Da ina ganin kamar da adalci ana kiranta rewa ko? Yawwa, shi yasa zaka ga daga yankin Tawa zuwa yankin Illela ta Najeriya duk rewa muke cewa. Amma idan ka wuce Illela ka shiga koda irin Gwadabawa, to zaka ji rowa suke canzawa babban. Almuhimmu mu duka na rowa. To Maraɗi kenan ko? Yawwa, da ai kawai adalci ne rewa ce, ko ba haka ba? Sauran duk rowa suke cewa, mu muke cewa rewa. To rowa shine albakhlu, mummunar ɗabi'a ce da ta bayyana cikin kyawawan ɗabi'o'i. Wa aksul ƙarami albukhlu, abinda akasin karamci shine albukhlu, rowa. Ya an ce kyauta, akasinta ruwa. Me yasa malam ya kawo mana ɗabi'ar ruwa ko bayani dangane da ɗabi'ar ruwa daidai lokacin da yake mana bayani dangane da ɗabi'a ta karamci? Saboda masu hikima na cewa wa bi diddiha tatamayyazu al-ashiya. In an kawo kishiyar abu sai a gane haƙiƙanin wannan abin. In ko ba kishiyar shi, to sai dai a dauranta, amma ba za a gano haƙiƙanin shi ba. In ana maganar ruwa, to nan za ka gane cewa kai kanka ashe wato kana da kyauta, saboda abin da an ka faɗa ya saba mai naka yanayi. In kuma ka ga ya yi daidai da yanayinka, to kai marowaci. Haka ba a gane masu kyauta sai in an kawo bayani na marowata. Sai ma ne ce wal bukhlu khuluqun madmumun, rowa wata ɗabi'a ce abin zargi. Ƙwarai kuwa, Allah yana zarginta, kuma bayin Allah suna zarginta. Wa sulukun qabihun, kuma yanayi ne mai muni a ce ma mutum marowaci ko kuma ya siffantu da ɗabi'ar rowa. Zammahu shar'ul hanif, shari'ar mu alhanif wadda ta karkace ma dukkan abin da yake shirme sai abin da yake daidai, ta zargi ruwa. Wa abatuhu nufusu tayyiba, duk wasu mutanen kirki sun aibata ruwa, ba wani mutumin kirki da yake da fahimta da ɗabi'a ta ruwa. Qala Allah ta'ala, Allah yake cewa wa amma man bakhila, amma wanda ya ruwa bai ba Allah haƙƙinsa ba, ballantana na bayin Allah, wastaghna, ya wadatu da kansa, wa kazzaba bil husna, ya gasgata ya ƙaryata kalima mafi kyawu, ita ce la ilaha illallah da sauran kalmomin da suke tare da ita. Allah ya ce fasanu yassiruhu lil usra, da sannu za mu sauƙaƙe masa zuwa ga abin da yake tsanani. Ma'ana duk wani abu mai tsanani shi mai sauƙi yake kallon shi. Duk haɗarin shirka da ake ta faɗa, to zai ganta da sauƙi. Duk haɗarin kisan kai Zai gan shi da sauƙi, ba mutum guda ba ko mutum 1000 zai iya kashewa. Sanadiyar mai ruwa ita ta kai shi zuwa ga wannan bakar ɗabi'a. Yadda ake ganin mutuncin wani, shi zai iya ce masa da mutunci. Duk abin da ba a iya taɓawa saboda alfarmarsa, to shi zai iya keta masa alfarma sanadiyar ruwa da yawa haƙƙin Allah da kuma haƙƙin mutane. Wa ma yughni anhu maluhu, dukiyan nan da yake tarawa yana ta ruwata ba ta wadatar da shi komi idza taradda, idan ya halaka. In ya gangara a cikin halaka, dukiyar nan ba za ta kare shi ba. Amma idan ya yi kyauta, ya yi sadaka, ya fitar da haƙƙin Allah, ya fitar da bayan Allah, lalle dukiyar nan ko sadaka da ya yi da kyauta ba za ta bar shi halaka ba. Wa yaqulu an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi yana cewa ittaqu zulma, ku kya zalunci, ku kya zalunci, kar ku taba dukiyar kowa in dai ba da haƙƙi ba, kada ku taba mutuncin kowa, kada ku taba lafiyar kowa, ku ƙyale haƙƙin kowa. In ka taba kuma ba da izini ba, ka zamo azzalumi. Sai annabi ya ce fa inna zulma zulmatun yawmal qiyama, lalle shi zalunci duhwai ne ranar tashin alkiyama. A daidai lokacin da mummunai suke cikin haskensu, haskensu a gabansu ya yi musu jagora, za su ƙetare siraɗi ya kai su har a aljanna, to su ko azzalumai suna cikin duhu. Wasu suka ce abin da ake ni da zulmatu a nan yawmal qiyama, wato zai zama mummunan sakamako gare su ranar tashin alkiyama. Wattaqu shuhha, annabi ya ce ku kya maƙwadanci. Ashuh, yanci ashahihu ana nuhin maƙwado. Wane ne maƙwado a Hausa? Yana da ma'ana biyu, ko dai wanda bai baka ba kuma yana kallon ka bashi, kuma yana da abin da ya wadace shi, maƙwado na farko ke. Ko kuma a'a, wanda shi duk abin da ake kyauta da shi to shi ruwarsa yake. Yana da dukiya mai ruwa da ita, yana da ɗabi'o'i amma bai bayar da na ƙwarai sai miyagu. Kai dudda da magana wannan ruwar ta yake, inda za a bar mai saƙo shi da Allah wane ka ɗan faɗa ma jama'a akwai ɗaurin aure, ba zai faɗa musu ba saboda tsananin ruwa. Abin hawan shi ya ɗauke ka daga nan zuwa can, ba zai ɗauke ka ba. Duk abin da ake amfani da shi, shi marowacinsa ne, shine shahihun. Sai annabi ya ce ku kya wannan ɗabi'a. Malamai sun ce tana da bambanci da bukhulu. Shi bakhili ba lallai ba ne ka iske shi yana ruwa cikin dukkan sasannin da ake kyauta da su, a'a. Wasu lokuta za ka iske in bai baka nan ba zai baka can. In ya ma ruwa dukiya to ba zai ma ruwa gangan jikinsa ba. Cewa ne rakanni zai rake ka, ka je ka ɗauka ka bayar, shi ya kamata ya ɗauka ya bayar a wurin, a'a ba zai bayar ba saboda shi bakhilun. To shi shahihun maƙwado, wani rakanni ba zai rake ka ba, ballantana kuma in an je an bayar ya ɗiba ya bayar. Yayin da karimi zai rake ka, kuma idan aka ɗiba ka bayar shi ma zai ɗiba ya bayar. To annabi ya ce ku ji tsoron makwadanci. Fa inna shuha, lalle haraka ta makwadanci, alaka man kana qablakum, ita ta halakar da waɗanda sun ka kasance gabanin ku. Hamalahum, ruwa da makwadanci ta ɗauke su, ala an safaku dima'ahum, akan suka zubar da jinanansu, wasu hallu maharimahum, suka halattar da dukkan abin da yake haramun ne gare su. Ko yanzu mafi yawancin jidallai da fitintinu da ake yi a cikin ƙasashenmu, za ka iske sanadiyar shi ruwa ko makwadanci, ko dai daga mahukuntanmu sun ƙi su ba da haƙƙinmu wanda ya rataye gare su namu a gwamnatance, ko kuma a'a daga mawadatanmu zuwa talakawanmu. Waccan sai ta haifar da dukkan wani ta'addanci da ka sani. Wannan kuma sai ta haifar da sace-sace da shaye-shaye da harkar ta'addanci da yawa, wanda inda masu kuɗinmu suna fitar da haƙƙin talakawa, kama tun daga wanda an wajibi zakka kenan har zuwa na mustahabbanci kyauta da sadaka, to wani ta'addancin ba za ka same shi ba. Ƙwarai kuwa, ai aka ce sai ido ya ci, sai baki ya ci sannan ido ke kumya. To bakin bai ci ba, kun babu dangana, sai idanun suka ki kumya. Wannan shi ya sababar da sata ta yawaita da ƙwace da zamba cikin aminci.
Allah ya sauke. Malai ce wal bukhlu, rowa, sababun, dalili ne, min asbabi fasadil umma, daga cikin dalilan da ke sa al'umma ta lalace, wa da'fiha, da kuma rauninta, ta lalace, ta zama mai rauni, ba ta taɓuka ma kanta komi, ba ta iya kare kanta daga kowace irin matsala sanadiyar ruwa ya jama'a. An Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi yana cewa naja'u awwali hadhihi al-umma bil yaqin wa zuhd. Abin da yasa farkon wannan al'umma ta samu tsira saboda tana da yaƙini. Allah ya zuba mata ɗabi'a ta yaƙini, duk abin da Allah da manzon Allah sun ka ba su labari sun gamsu, kuma hakan wato a hakan suke aiki. Da haka suna da yaƙini, ba su da shakku irin namu. Mun sha buga misali, saboda yaƙinin su irin Abu Huraira, wai aka ce in ya nemi gishirin miya bai samu ba, Allah yake roƙo. Yana da yaƙini da gamsuwa Allah zai bashi. Mu ko fa, yayin da ni rasa gishirin miya kuma ba ni da abin saye ne, wa zan roƙa? Maƙwabci na, saboda yaƙini na yayi bani bisa ga Allah. Na ɗauka Allah yana da jinkiri wajen bayarwa, wal iyadu billah, ba sifa Allah bace, sifar mu ce. Inda muna da cikakken yaƙini, da arzikin mu ya zo kamar yadda yake Allah yake azarta tsuntsu, haka zai azarta. Wazuhudu, da gudun duniya. Al'ummar da ta gabace mu ko farkon wannan al'umma sun samu tsira daga abin da ba su so, makaruhi kenan, saboda suna gudun duniya. Duniya ba damuwarsu ba ce, ba dole sai sun yi amfani da abin da ba su da ba, kamar yadda mu ɗin nan ba mu da, amma kuma sai mun kai kanmu zuwa ga abin da ya yi ƙarfinmu. Su za su wadatu da abin da aka gare su, bal ma abin da ma aka gare su ba su himmantu da shi ba, saboda ba duniya ce gabansu ba, lahira ce gabansu. Suna zaɓin rayuwar lahira akan duniya. Mu ko muna nan kamar yadda Allah ya sifanta mu, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Da haka waɗannan ɗabi'o'i guda biyu su suka zama sanadiyar tsirar farkon wannan al'umma. Suna da yaƙini, gamsuwa da dukkan abin da yake da alaƙa da Allah ko manzon Allah. In labari ne aka ba su, sun yadda. In hukunci ne, sun yadda cike yake da adalci, labari cike yake da gaskiya. Ga kuma az-zuhud, gidan gudun duniya. Ba wai abin da ba su da ba su sa ransu zuwa gare, duk da abin da suke da shi ba damuwar su yayi ba. Ma'ana wato suna daɗin, amma bai isa ya karkatar da su daga duniyarsu ba, daga lahirarsu zuwa duniyarsu ba. Amma mu abin da muke, abin da ma ba mu da shi ya samu bar lahirar mu. Abin da ba mu da shi jiran muka ya zo, amma ya hana mu kula da lahirar mu. Malam ya ce wa ya halaku, haka ne ko? Wa ya halaku akhiraha bil wa yuhlaku akhiruha bil bukhli wal amal. Karshen wannan al'umma zai halaka ne sanadiyar ruwa wal amal da kuma dogon guri. Kuma suna ta layi ɗaya. Mafi yawancin wanda yake samu za a jarabe shi da ruwa saboda mai dogon guri. Malam ya ce wal bukhlu, ruwa da kake gani, amilun min awamil naz'il baraka, wani abu ne daga cikin abubuwan da ke sa Allah ya cire ma rayuwa albarka. In ma dukiya ce, Allah ya cire mata albarka. Wa mahaqul khairi, shafi alkhairin rayuwa, ya shafi alkhairin dukiya. Taqulu Asma'u radiyallahu anha, Asma'u sahabiyar manzon Allah tana cewa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce min la tuƙi, kada ki sa zare ki dunke jikarki ta kuɗi, fayuki Allahu alaiki, sai Allah ya sa zare ya dunke jikar da yake baki. Yanzu ba zare yake samu, yake samu zip ko? Kada ki amfani da zip ki rufe jikarki. Almajiri yana fi sabilillahi, ki ki buɗewa. Ko kuma kar ka rufe akawun ɗinka, akawun ɗinka na ajiya, ba ka ɗiba komi domin ka taimaka wa talaka da miskinai, sai dai abin da ya shigo, amma abin da ya hita ba daga wurinka ba.
Wa fi riwayatin anfiqi, a wata ruwaya ya ce Asma, ki ciyar da dukiyarki, aw anfihi aw andahi aw andihi, ki ciyar da dukiya, wala tusi, kada ki kama ki kididdige ki aje, fa yuhsillahu alayki, sai Allah ya kididdige ya aje, ba zai baki ba. Wala tu'i, kada ki sa cikin jikka ki aje da wi'a'un ne, fa yu'illahu alayki, shi ma Allah sai ya miki irin wannan mu'amala. Don haka Allah yana ma bayinsa mu'amala daga jinsin aikin da suke aikatawa. Aljaza'u min jinsil amal. In kana ɗibawa kana ciyarwa, sai Allah ya muhimma da abin da kake ciyarwa. Kamar yadda yake cewa, ya kai ɗan adam, ka ciyar, ni ma in ciyar maka. In ko kana ajewa saboda ruwa, shi ma Allah sai maka ruwa. Ashe ba dubara ba ce ruwa, ba ta wato haɓaka arziki. Kuma kana jan ana maganar ruwa ruwa, ka ce ai masu kuɗi ake magana da su. A'a, abin nan da Allah ya baka, da gare shi ake son ka fita. Ai an tambayi manzon Allah wace sadaka ce ta, ya ce juhudul muqil, dan kaɗan yake da shi, amma da an ce fi sabilillahi sai kaga ya ɗaga ya ɗebo daga wannan ɗan kaɗan ya bayar. Shi ba ruwan shi da wanda yake mallakar mai yawa, bai damu da waɗanda suke mallakar da yawa ba. A'a, shi kansa ya sani, ya san a irin nashi yanayi akwai masu buƙata zuwa gare shi, duk da ba wani mai kuɗi ba ne, ma ya san ya ɗara wasu. To waɗanda ya ɗara ɗin nan sai ya ɗauka ya ba su. Haka lokacin da an kace a ciyar domin gina addinin Allah, gina masallatayya, makarantu ne, a je a yi da'awa, bai kallon Alhaji wanda zai ba da jikka 100 ko 100,000. A'a, shi wannan ₦100 ko $100 da zai bayarwa shi ne damuwarsa. To hakan shi zai sa Allah Maɗaukakin sarki ya yi muna buɗe. Wa kama fil hadith, kamar yadda ya zo cikin hadisi, ma min yawmin, annabi ya ce ba wani yini, yusbihu al-ibadu fihi, da bayu za su wayi gari a cikin wannan yini, illa malakani yanzilani, face sai mala'iku biyu sun sauka. Har yau ma da muke magana, Laraba sun sauka, jiya Talata sun sauka, gobe ma Alhamis za su zo. Fa yaqulu ahaduhuma, ɗayansu zai ta cewa, Allahumma a'ti mumfikan khalafa, ya Allah, dukkan wanda yake ciyar da dukiyarsa ka bashi maiwa, ma'ana abin da ya ciyar Allah ka dawo masa da irinsa. Wa yaqulu al-akhar, ɗayan yana cewa, Allahumma a'ti mumsikan talafa, Allah, dukkan wanda ke riƙe dukiyarsa baya ciyarwa, Allah ka kawo masa hasara. Ah, to ko kai kake tare da wanda yana da amma ya ki baka, in ka je wannan addu'a me zaka ci ba? Amin. Ko ba haka ba? Ma nisa ya ce, malam, da Allah dan koya mai addu'an nan ni ba, saboda mugunta. Cewa ne ya ce magajin mu mana akwai kuɗi amma bai ba mu. Ka je ba magajin sa zai ma wannan addu'a saboda ruwa. Wallahi wani Alhaji ne ake ba da labari, bare gida ne bare, amma sauran talakawa suna ta leƙowa suna Allah ya ƙara. Ihu yana ta fitowa daga gidan, amma talakawa suna ta cewa Allah ya ƙara, haƙƙinmu ne za a kwata. Yayin da wani Alhaji bare sun shigo shagon sun ɗibi kuɗin sun tafi, amma haka talaka suka bi su suna halbi, talakan na ƙarya ne, saboda me? Yana ɗauka yana ba su. Wa yadribu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam mathalan lil bakhil, manzo Allah ya buga misali ga maruwaci, wal munfiqi, da kuma mai ciyar da dukiyarsa. Fa yaqulu, yana cewa, mathalul bakhili, misalin maruwaci, wal munfiq, da mai ciyar da dukiyarsa, kamar misalin rajulaini, mutane ne guda biyu, alaihima junnatani, suna saye da garkuwa biyu, min hadidin, ta ƙarhe, min sudiyayhima ila taraqihima, tun daga wato karankamman gabansu har zuwa wurin da wato ainihin wato kirjinsu yake. Fa ammal munfiqu, amma mai ciyar da dukiyarsa, fala yunfiqu illa sabagat, bai ɗibi dukiyarsa ya ciyar ba face wannan garkuwar ta ɗan yalwata, ko da an yi halbi ta ruhe jikin, aw waffarat ala jildihi, ko kuma ta ciki fatarsa duka, hatta tukhfi banani, har sai ta ruhe dukkan yan yatsunsa. Kenan ko da an yi halbi ko sara ko suka ba za ta kai gare ba. Wannan shine misalin mutumin da yake ciyar da dukiyarsa, Allah zai kare shi daga dukkan haɗari. Annabi ya ce wata afu atharahu, kuma ta shahi kurakuransa, wato gurabunsa.
Wa ammal bakhilu, amma marwaci, fala yuridu an yunfika shay'an, bai nufin kashe wani abu ba, illa lazaqat, face laziqat kullu halqatin makanaha, ko ne zobe sai ya riƙe wuri nai. Wa huwa yuwassi'uha, yana ƙoƙarin ya yalwata ta, fala tattasi'u, ba ta yalwatuwa. Haka marwaci yake, ko yaushe yana tare da hasara, yana ƙoƙari ya tattaro dukiya, sai ya tattaro ta, amma kuma sai ta kubci shi. Anna haza, ta ina na samu wannan? Ta zaman ka marowaci. Duk bala'in da kake ciki na rashin lafiya ne, tsoro ne, tashin hankali, talauci ne, hasara ne, ka riƙa sadaka, ka riƙa ciyarwa, kuma sadaka mai suna sadaka wadda za ka ji a jikinka lalle ka yi sadaka, ba wai fi sabilillahi ba, ka ɗebo ka bashi, ka ɗebo gidan ƙanana kuma ka bashi saboda shi ƙarami ne, wanda ma ka ɗauka ka ba baka san waye ba, nan ba wani abu ba ne, ba ka ma jiran cewa ya ce na gode, ko ba haka ba? Saboda ba wani abu ka bayar ba mai kima, ba irin wannan sadakan ba. A sadakar da za ka ɗauka ka bayar ka ji a jikinka lalle ka yi sadaka, har ma in ba a gode ma ba ka ce a to ko bai yaba ba, ni na ba shi abin ƙwarai. Amma wannan sadaka da muke ɗauka muna ba almajirai, ina ruwanmu da gode mana? To ba irin ta ba. Sadaka mai suna sadaka, in kana yin ta, duk bala'in da ka sani Allah zai kare ka daga gare shi. Kamar yadda in kana marowaci, duk bala'in da ka sani zai iya danno ma kai, rashin lafiya, tsoro, tashin hankali, hirgici. Shi yasa kake ganin wasu mawadatan suna cikin tashin hankali, suna cikin rikici, dan ba su sadaka. Inda suna sadaka, wallahi Allah zai kawo musu kwanciyar hankali. Wani mai kuɗi yake ta wucewa, yana ganin wani yaro cikin nishaɗi ko yaushe, ɗan shagon shi, amma yana cikin nishaɗi. Sai yake dawowa, sai yake ce mai, wallahi malam, wallahi inda Allah zai ara ni irin rayuwarka da na gode mai. Ya ce, Alhaji, ya kake wannan magana, kana da kuɗi? Ya ce, ƙwarai kuwa, amma yadda kake cikin farin ciki da jin daɗi na kasa samun hakan. To Alhaji, ka riƙa sadaka, ka riƙa kyauta, ka riƙa fidda zakka yadda Allah ya ce, da izinin Allah sai nishaɗinka ya dawo maka. Rowa ce sanadi, rowa ce. Na'am, sai malam yake cewa ai annal munfiqa, mai ciyar da dukiyarsa, kullama anfaqa, ko yaushe ya ciyar da dukiyar, haka ne ko, sabbagar dira'ahu, za ta yalwata wato dir'ahu, wannan garkuwar tashi, wa bala, za ta yi tsawo, hatta ta jurra wara'ahu, sai ta ja bayansa, wa tukhfi rijlaihi, ta ɓoye kafafuwansa, wa athara mishiyahu, da gurabun tafiyarsa, wa khutuwatihi, da zambiyarsa, bi khilafil bakhil, sabanin marwaci, alladhi yuwasi'uha fala tattasi, yana ƙoƙarin yalwata ta amma ta ki yalwatuwa. Ruwa kenan, Allah ya kare mu daga gare ta, mummunan ɗabi'a ce. Sai malai ce ilajul bukhli, maganin ruwa. Ya za a yi ka fitar da kanka daga wannan bakar ɗabi'a ta ruwa? A riƙa kiran ka wani akwai alkhairi. Mutane faɗa suke yi ma, duk marowaci mutane sun sani. In kana so ka yi tambaya, in kana cikin 'yan zamani masu Facebook ko wasu abu, ka rubuta ka ce, dan Allah jama'a ku faɗa min, wai ni marowaci ne ko mai kyauta? Allah za ka samu kyakkyawan amsa ko kuma amsa ta ƙwarai. In dai kana da dukiya, sai ka rubuta ka ce, jama'a dan Allah ni marowaci ne ko kuma mai alkhairi? Ko da an samu yan hasada wa'inda kuku waɗanda ba san ka ba sun rubuta kai marowaci ne, to za ka ga kwamen na waɗanda za su ce kai mai alkhairi ne, Allah ya ƙara albarka, masha Allah, da halin ka za su yi yawa. Ko ba haka ba? Haka akwai maganin ruwa. To ya mutum zai maganin ruwa? Sai malai ce al-bukhlu, ina yawan maimaita ma, aksul karam. In dai an ce bukhlu, ruwa kenan, to ana nufin sunkuyan karam, karamci ne da alkhairi. Duk wanda an ce marowaci ne, to nan ba kenan ba karimi ba ne, ba mai kyauta ba ne, ba mai alkhairi ba ne. Wa ashaddu darajatil bukhli, cikin matakai na ruwa, matakin da yafi kowane mataki tsanani, an yabkhala al-insanu ala nafsihi ma'a shiddatil haja, mutum ya ma kansa ruwa tare da tsananin buƙata. Sai wani ya ce, a'a, yanzu mutum yana ma kansa ruwa? Malam, mutum yana ma kansa ruwa? Bai yana yi ƙwarai kuwa. Akwai mai kuɗin da da ka kalle za ka sai yana ma kansa ruwa. Wannan fatar wallahi ba tashi bace. Wannan fatar inda yana cin abincin ƙwarai to da ta canza, amma fatar shi irin ta talakawa ce.
Saboda me? Ba a bata haƙƙinta. Shi talakan bai da ballantana ya bata, don haka bata da haƙƙi sama ga wanda yake bata, ko ba haka ba? Gari ya waye zai samu shinkafa da wake, ce a zubo min ta dala 10, ya tashi. Na to ta dala 30, zubo min ta 200 kenan, ce ya tashi wa ba ruwan bawan Allah. Shi da abin da yake so cikin ya ɗauka, ya yi ta kuka har ya bari. Wani ma ya ga wurin kukan. To shi irin wannan mai kuɗin shi ma zai zo ya ce a zubo min ta 30, sai ka ga fata shi da wancan talakan duk ɗai. Dan Allah bai mu jikin shi ruwa ba? Ya yi mai ruwa. Akwai inda ya kamata ya tafi ya siyo, ya zo gida ne a haɗa mai ya ci, masha Allah, ta azarwa. Saboda abincin talakawa da na masu kuɗi ba ɗai ba ne. Mun sha karanta wata kissa a nan kuma za mu maimaita ta. Wani mai kuɗi ne, ko a ce wani babban ma'aikaci, yana da masinja a ofis. Ma'aikaci ne babba, yana da masinja a ofis ɗin shi. Da ya zo ofis sai ya danna ƙaraura ƙir, sai masinjan ne ya zo ya ce, sai ya ce mai da Allah ki kawo ruwa masu sanyi tun da sassafe kuma. Sai ya zo mai da butar ruwa, sai ya ɗaga, sai ya jiwa da gora. Kullum haka yake. Ran nan masinjan nan sai ya ce, ah, wai shi sabbi ne, me yake ji da wannan ruwan nan masu sanyi tun da sassafe? Ko dai akwai wani sirri a ciki. Sai ce bari in ɗanɗana. Ya buɗe firjin, ya ɗauko gora guda ta ruwan sanyi har da kankara ciki tun da sassafe, ya ɗaga ya shanye. Yana aje gora sai ya faɗi. Aka zo aka faɗa masa ne cewa yaronka ya samu matsala. Aka ɗauke shi aka kai shi asibiti, aka yi magunguna, sai ya dawo cikin hayyacin shi. Shi ne sai Alhaji yake tambayar shi, lahiya ne ko da ma kana da farfaɗiya ne? Ce wallahi a ruwan sanyin nan da na ga kana sha tun da safe su ni sha, su asanadi. Ce ok, to na gane. Ya ce gobe tun da safe ka iske ni gida, sai mu hito ofis tare. Sai ya iske shi gida, suka ci tuwon ƙwai miyar zuma, masha Allah, nan kaji, nan balangu, nan naman miya, nan abubuwa daban-daban. Ce gyara ma kanka. Ya ɗebo ne, ya ɗebo ne, ya ci bita ya ƙoshi. Ya ce mu je ofis. Suka zo ofis. Ya ce sha ruwa. Ya ce a'a su. Ya ce sha ni ce. Ya tadda gora ya jiwa da ita. Ya ce ranka da ina ya ƙara guda fa. Ya ce ƙara. Aka wuce wuri. Ah to laji tuwon dawa miyar kuka suna zama kwanda. Haka akwai waɗanda suna ma kansu ruwa. Wani da ganin sutura shi wallahi ba tashi bace. A to don me aka yi sutura mai tsada? Ba don masu kuɗin ba? Ba ce ka wuce iyaka ba, amma jikinka yana da haƙƙi kanka. Wani shagon baka ma ta san mai, kai ka san ba tsaran ka bai. Wani shagon kuma naku ne. Sai malam yake cewa mafi tsananin ruwa mutum ya ma kansa ruwa. Fakan min bakhilin, sau da yawa marowaci, yumsikul mala, zai ajiye dukiya, haka ne ko? Wa yamradu, ya rashin lafiya, fala ya tadawa, amma ba ya iya siyan magani. Kwarai kuwa, akwai mai kuɗin da yana da kuɗin da za a kai shi babban asibiti, amma ya ƙi, sai dai je bakin farmasi ya ce a bashi magani. Ce sai da takarda, ci kai ku bani, ci takarda ku bani, in ku bani wannan kwanne in je in lela in karɓo a biyu. Ce Alhaji, ciwon nan akwai buƙatar ka je asibiti a duba ka. Ya ce kai, wace asibiti? Wai shi ma wanda zai iya zuwa famasi ya so magani, shi mai yan dubara ce. Akwai wanda sai dai a ɗan jiko saka-sakai sai a bashi ya sha, saboda tsananin ruwa baya sai ya kashe makan shi kuɗi. Allah Ubangiji ya mana kariya. Wa yashtahi, yana sha'awar ya ci abinci mai daɗi ko sutura mai kyau ko abin hawa, masha Allah. Sai malam ya ce hubbul mali, kaga son dukiya, fa yamna'uhu, sai ya hana shi, minhu, daga abin da yake sha'awa. Kaɗan lura akwai ɗan kamata ya ce wa yashtahi, yana sha'awa, fa yamna'uhu hubbul mali, ko son dukiya sai ya hana shi, minhu, daga abin da yake sha'awa. Wani mai kuɗi ake ba mu labari, ya zo ya iske talaka haka, abokai ne suna zaune. Ya kowa ya sai irin langabun nan ana sai da ƙawahu ko irin da tako da ƙawahu haka na shanu.
Sai ce ke saka min ƙafa guda ni ma. Da daɗewa ta yi ta sa, sai ce ke nawa? Sai a ta ce mai ₦200. Da daɗewa ya ce a bar shi, bar shi, ka su wani kuna kashin kuɗi. Daga nan sai ya yi gaba. Ciki fa na so, yana kuka, amma ya ce ko ka yi kuka ko ka bari ba ka ci ne, saboda kuɗin sun yawa. Yana haka me za a aji? Yana sha'awa, wa yashtahi, yana sha'awa, hubbul mali, son dukiya, fa yamna'uhu, sai ya hana shi, minhu, daga abin da yake sha'awa. Jama'a, akwai su ko babu? Suna nan da yawan su. To irin wannan ya za a iya taimaka ma? Shi ya kasa taimaka ma kai ne, to ina ya taimaka ma? Al-bukhl wa yamna'u minhu al-bukhl, ko sai ruwa ta hana masa. Fa kam min bakhilin, da yawa maruwaci, ala nafsi, da yake ma kansa ruwa, ma alhaja, yana da buƙata, wa baina man yu'thiru ala nafsihi, da tsakanin wanda yake zaɓin waninsa a kansa, ma alhaja, tare da buƙata, da yawa akwai bambanci dogo tsakaninsu. Shi fa wannan yana da ya kamata ya sai ma kansa, amma sai kasa sai ma kansa saboda ruwa. Shi ko wannan yana da, ba wai kansa ba, sai ya sai ma wani, sai ya ƙyale kansa. Dan Allah, akwai bambanci tsakanin su ko babu? Akwai bambanci, kun bambancin rata mai tsawo tsakanin su. Fal akhlaqu ataya, fal akhlaqu ataya, dabi'o'i na gari kyautar Allah ce. Ya ba Allahu haythu yasha, Allah yana sa kyautarsa inda ya ga dama. Wa qad takallama an-nasu fi hadd al-bukhl, malamai sun yi magana dangane da mi'ar ruwa, ina ne iyakar ruwa, wani abu ne zaka ya kira kamar ruwaci, wasakha, da kuma haddi na kyauta, wani abu ne zaka yi a ce ma wani akwai kyauta. Fadhahaba qaumun, wasu mutane daga cikin malamai suka tafi ila anna haddal bukhli, cewa iyakar ruwa man'ul wajib, hana abin da addole. Kana da amma ka kasa ba da zakka, kuma abin da kake mallaka ya kai zakka, to kai barwaci ne har inda Allah. Kana da ka kasa ci da iyalinka, abin da ya kamata ka ɗauka ka ba su ba ka ba su, to kai marwaci. Wannan shine wajibi kanka. Wa anna man adda ma yajibu alaihi, mala ya ce duk wanda ya bayar da abin da yake wajibi kansa, falaisa bi bakhilin, ba maruwaci ba ne. Dukkan mutumin da ya cire haƙƙin Allah ya bayar, ya cire haƙƙin iyalinsa ya bayar, ba maruwaci ba ne. Kuma da wahala mutumin da yake cire haƙƙin Allah na zakka ya bayar, ya cire haƙƙin iyalin shi ya bayar, wannan aikin da ya yi na wajibi bai kai shi zuwa ga mustahabbi ba. Ƙwarai kuwa, lalle sai kaga ya ɗauka yana ba talakawa, yana ba miskinai, yana ba marayu, gajiyayyu da sauran mabukata. Da wahala ya takaita ga waɗannan. Mutumin da ya kasa ba talakawa da miskinai da marayu da gajiyayyu, da wahala ko iyalin shi ya iya tsaye musu da haƙƙinsu, da wahala. Abubuwa ne suna jan juna. Sai ma ne yake ce lakin sahiha, sai dai magana ingantacca, annal bara'ata ma'al bukhli, baranta daga ruwa, a cewa ne ba maruwaci ba ne, tahsulu, tana tabbatuwa ne bi fi'lil wajibi, ta hanyar aikata abin da yake wajibi fi shar'i, ga shari'ar musulunci, a cikin dukiyarka ko a cikin dukiyar mai dukiya. Wallazim, da aikata abin da ya lizimce ka, bi tariqil muru'a, ta hanyar mutuntawa, ma tibil qalbi, wato bi tariqil muru'a, ta hanyar kariyar mutunci. Kusa akwai ƙungiyar kariyar mutunci ko ƙungiyar shiririta. Wato ta hanyar kare mutuncinka, ma'a tibil qalbi, kuma in za ka ɗauka ka bayar, ka bayar tare da daɗin zuciya, bil bazli, ta hanyar bayarwa. To menene ke wajibi kanka? Menene ke lazim kanka domin kare mutuncinka? Malai ce wa ammal wajibu, abin da yake wajibi bi shar'i, a shari'ance, wa huwa zaka, shine zakka, wa nafaqatul iyali, da ciyar da iyali. Dole ne ka fitar da zakka ya kai mai kuɗi, in kana son ka barranta daga zargin ruwa inda Allah. Dole ne ka ciyar da iyalinka, ‘ya'yanka da matanka, in kana son ka fita daga zargin ruwa a wurin Allah Maɗaukakin sarki. In ko baka yi hakan ba, sai Allah ya zarge ka. Wa amma lazim, amma abin da yake lazimi kanka, bi tariqil muru'a, domin kariyar mutunci, Wa tarkul mudayaqa shine barin kuntatawa waɗanda kake tare da su, kada ka kuntata musu. Su waye kake tare da su? Allah ya ambata mana su a cikin suratul nisa'i. Ina Alaramma Sadiq? Ba inna masadaqatu ba, inna masadaqatu cikin suratul nisa'i take, kuma kace Alaramma, an ce Alaramma kace na, kuma an kace inna masadaqatu nisa'i ne, ba nisa'i bace, ko ba haka ba? Gashi inda Allah yake cewa wa bil walidayni ihsana, inda ake magana, Allah ya ce ku bauta ni, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Waɗannan su ne dangin mutanen da za ka taimaka ma, lazim ne ka taimaka musu. Wa abudullah wa la tushriku bihi shay'an, sai aka ce wa bil walidaini ihsana. Lazim ne ka kyautata ma iyayenka, musamman in talakawa ne. Sai aka ce me? Wa bidhil qurba, zumunka, ba haka ake cewa mana, wato mutanen da kake da zumunta da su, yannai ko kannai, uwa ɗai uba ɗai, ko uba ɗai ko uwa ɗai, lazim ne kai musu ihsani in kana son ka fita daga zargi. Wal yatama, haka marayu ƙanana, yara ƙanana da iyayen suka mutu suka bar su, iyayen maza suka mutu suka bar su, lazim kai musu ihsani in kana son ka fita da zargi, daga zargi. Sai Allah ya ce me? Wal jari dhil qurba ko wal masakin, ko wal masakin, da miskinai waɗanda talauci ya zaunar da su, an buga dama an buga hagu, an kasa samu kore ma bakin salati guda, har sun samu sun zauna. Shi ke da waɗannan, kai ka fito daga kasuwa ka iske su a zaune, ka ɗauka ka ba. Suna nan da yawa, wasu shekaru sun yi yawa, wasu rashin lafiya ya zaunar da su, wasu kuma rashin samu. Kai ku ka fito daga kasuwa ka samu, sai ka ɗauka ka ba su. Kayan ɗaukar salari ka ɗauka ka ba su, an yi maka albashi ka ɗauka ka ba su, ka girbo abin gona ka samu ka ɗauka ka ba su. Suna nan a kowace unguwa ana samun su. Wasu su 10 za ka iske su dattawa, ka ɗauki jikka guda ka ba su. Allah sai ai tambaya, ɗan wana ai ɗan Alhaji Isa ne margayin ga ko an yi gado, Allah shi albarka, zakka jikka guda, Allah shi albarka, shi albarka. To in kana yi yau da kullum, ran da Allah ya karɓi rayuwarka sai ka yi mamaki irin addu'ar da za ka samu. Allah Ubangiji ya gafarta. Wal masakin, sai ce me? Wal jari bil qurba, da makwabcinka ga gida ga gida, ko kuma makwabcinka ne dan uwanka ne. Idan kana kyautata masa shi zai faɗi, kuma shi ai mafi cancanta da ka kyautata masa. Bana aka ba da kissar mutumin da ya biya umra ba, ya zo ya ce makwabcin shi ya biya umra, saboda bai ba makwabcin gomi, ya ce Alhaji, ya ce na, ya ce kada Allah ya kai ka lahiya. Ya yi tsayi ne kuma ya ce kada Allah ya kai, ya ce ƙwarai na ce kada Allah ya kai ka lahiya. Da shi ko sai ya gane karatu, sai je kawo mai abubuwa, kawo buhun masara, buhun shinkafa, waye da waye da kuɗi. Gari na wayewa da shi aka loda kayan da za a tafi da za a tafi umra da su. An fahimci karatu? Mun jari dil qurba ke. Kana da kuɗi, makwabcin kana cikin talauci, sannan kuma ka samu yabo inda wa har inda Allah ba a yabonka. Don gashi ya ce wal jari bil qurba wal jari junub, da kuma makwabcinka wanda babu alaka ta jini tsakaninka da shi, ko kuma a'a makwabcinka ne amma na nesa, shi ma in ka wuce yana jin ƙanshin turarenka, kuma wataƙila ma ana jin ƙanshin soye daga gidanka zuwa gidanci, sai ka riƙa sama masa. Ko baka ji sai ya ce Alhaji Allah ya kiyaye, in ka dawo bakka da zuwa. Ko baka ji ba ce Alhaji bai jiya ba, ai inda ya ji a amsa ya kai, ko da ko baka amsa wa ko kullum ma za a yi ma wannan shi da saboda kana ɗauka kana basuwa. Allah shi albarka. Shi Malam Hamza Alhaji nan ba fa tsayawa yake yana cewa a yi muna addu'a ba, ko bai ce ba ai ya kamata a yi musu addu'a. To Malam Hamza yana galewa don biya addu'a. Jari junub, sai aka ce wasahibi bil jam, da wanda ko yaushe ana tare, ko yaushe, ko yaushe ana tare. Wane ne wanda ko yaushe kana tare da shi? Abokinka, ko kuma ɗalibinka a matsayinka na malami, ko kuma yaronka a matsayinka na mai gida, ko matarka a matsayinka na miji.
Waɗannan koyaushe suna tare da kai, sai ka riƙa ɗauka kana ba su, ba wai sai sun tambaya ba. Abokinka ne na kud da kud, kamar Ibrahim da Ukasha, ana tare ko yaushe. Sai da Ibrahim ya samu wata riba, to ba sai ya kira, ba sai ya jira Ukasha ba. "Ukasha, kana ina? Zo, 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 ta samu." Sheko da gudu, sai na samu riba 50,000, riƙe ga 15,000, kai ma ka je ka gyara kanka. Na Allah, wannan abu ta ba ta zama ta Allah, za ta iya zama ta Allah. Amma haka muka, Allah ya sauke. Aboki ne zai samu wannan adadin da muka ambata na kuɗi 70,000, riba ce ba. In ya ji salama aboki ne sai ya kai su gidan ƙasa. Allah, wani akwai 500 tare da kai? To wallahi akwai da kuɗin sadakin mutane da aka bani. Wai kuɗin sadakin mutane ne aka bashi ajiya, bari in baka cikin su. A'a, baka bari, a'a bari, ai na san zan samu sai in cika mai kayan. Cika ba abin ɗauka su yanzu ci haba nawa. Ai ko kuɗin waye wallahi sai na baka cikin su. Wai 500 har da rantsuwa. Wannan ita ce taron mu. Allah, ita ce abutan mu. Wani magabaci yake cewa ina da aboki mai kuɗi, duk ni talauci zan zo in ce mai ina buƙatar wani abu, sai ya je min jikka, sai in ɗiba, sai ya wuce. Bai san ko nawa ne ɗiba ba, kun bai san ko nawa zan ɗiba ba, kawai zan ɗiba kawai sai in wuce. Ya ce ran nan ina zuwa ni ce mai ina buƙatar kuɗi, sai ya ce nawa kake buƙata? Ya ce daga nan nisa abutan mu ta samu matsala. Daga nan nisa abutan mu ta samu matsala. Tambaya ɗaya yi. A to mu yanzu ba masu tambaya muke so ba. Gawa. Allah Ubangiji ya mana kariya. Don haka sai Allah ya ce, muna fassara ayar mu ko, wa sahibil jambi, sai ce mi, wa ma malakat aymanukum wa ibn sabili, da dan hanya, wa ma malakat aymanukum, da abin da damun ku ta mallaka na waɗannan su ne suke lazim wato a taimaka musu bi tariqil muru'a, ta hanyar kariyar mutunci. Duk yadda kake da mutunci, in matarka ba ta tana aibata ka, to za ta zama ma da mutunci. Kana da dukiya amma kana basuwa waje, matarka zai ta zo tana wallahi aikin banza ne, abincin ci sai ya muna waya. To ya za ka yi mutunci cikin al'umma? Kana da dukiya amma abokinka da kud da kud bai gane maka. Cewa ne masha Allah akwai dukiya, ce akwai dukiya kuma akwai ruwa. Abokinka ne na kud da kud, tare kuke shiga, tare kuke fita, kaga dole a yarda da shaidarsa. Kana da dukiya amma makwabcinka baya yabawa, baya yaba ma, kuma ba a san shi mahasadi ba, kawai rowa ce, kaga dole a yarda da shaidarsa. Sai malam yake cewa fa huwa tarku mudayaqa, a bar kuntatawa, wal istiqsa'i anil muhakkirat, ko da kuma kai matuƙa dangane da wato wulakantawa. Fa inna zalika yastakbihu min al faqiri, ko da wanda talaka ne bai ganin wato ainihin yana ganin munin wannan. Wa amma ilajul bukhli, amma yadda za a yi maganin ruwa, sababul bukhli, to sai a kalli dalilin ruwa, hubbul mali, san dukiya, wal hubbul mali sababani, shi ko san dukiya yana da dalilai guda biyu. Me wato sanadiyar ruwa shine son dukiya. Don haka a magance wannan son dukiya. Shi ko son dukiya yana da hanyoyi guda biyu, ko yana da dalilai guda biyu. Ahaduhuma, dalili na farko na son dukiya, hubbu shahawat, son ababen sha'awa, allati la wusula ilaiha, wadda ba a kai ga wannan abin na sha'awa illa bil mali, sai da dukiya, ma tulil amali, tare da dogon buri. In ka karkatar da rayuwarka zuwa ga sha'awa, ba ran da za ka so ka taimaka ma wani. Saboda kullum ƙoƙarin ka kai ka canza mota, wata ta zamani ta shigo, kaga tallarta, masha Allah, an ce ai wannan 2020 ce, shekara 5 da ƙera ta, ƙira America ce. Kai ko taka ƙila an shekara tun 2015 aka ƙera ta. Don haka yanzu kana buƙatar canji, yanzu sai ka cika naira miliyan 10 bisa ga taka. Kana nan kana tuƙa ta, ka canza, kana tuƙa ta, sai kaga an ƙera wani gida a can. Ga gidan nan fa ya yi nauki wallahi. Me bambancin shi da nau? To tagogin nan da kuma wannan, to bari in canza. Nawa zan kashewa? Miliyan 7. Yanzu yaushe za ka taimaka ma talakawa da miskinai? Suturan mutane kullum kana ta kallo, wace kala ce ba ka da, kullum kana shagon mai tufafi, menene ba ka da? To ya za a yi kana wannan kullum kana kalle da waya, an samu new model, nawa take? Ya za a yi kai ga wata waya miliyan 5, Takan ba bakinta miliyan 1. An zama an ce 900,000, yanzu sai ka cika nawa kenan? 3,100,000 sannan ka sai ta. To kana haka yaushe za ka yin sadaka? Ba ka yin sadaka. Saboda me? Kullum kana karkata zuwa ga sha'awarka kullum. Wani ma unguwa su kutum zai gabata mai unguwan nan ban santa. Wace unguwa kake so? Unguwa kaza. Dole yanzu za ka yi wani sabon gini ba wannan ba. Wani garin ma zai bari. To duk wanda yake karkata zuwa ga sha'awarsa kullum bai da za a iya taimaka ma mutane. Sai ma ne ya ce wa in kana qasara al-amala, in ya takaita guri, wala waladun, yana da ɗa, fa innahu yaqumu maqama tulil amali, dan ma zai tsaya matsayin dogon gurin. Yanzu in nace ne bar yaron nan, wa zai taimaka mai? Haka dole in aje, ko ba haka ba? Na buɗa mai wani babban account ina ta sa mai, dole in aje mai, dan in ni mutu zan bar shi talaka. Kaga sai ruwa saboda wannan da. Sai ma ne ce athani, dalili na biyu da yasa masu kuɗi suna ruwa, an yuhibba ainal mali, a'a ba wai sha'awa ba wadda za ta sa ya aje kuɗi don biyan buƙatar, dukiyar da yake so shi dai ya tara kuɗi ya aje. Fa minan nasi man ma'ahu ma yakfihi, daga cikin mutane akwai wanda yana da abin da ya isa li baqiyati umrihi, da sauran rayuwar shi, law iktasara ala ma jarat adatuhu bihi, ko da ya takaita akan abin da al'adarsa take gudana akai, wa yabqa ma'ahu alaf, kuma zaka sauran dubbai da miliyoyi tare da shi. Me yake nufi da wannan? Akwai mai kuɗin da inda za mu kaddara kullum yana kashe 100,000, kullum yana kashe 100,000, to kuma ya shekara 40, sai mu kaddara yanzu akwai shekara 50 nan gaba gare shi, ya haɗa da 40 ɗin shi da yanzu nawa kenan? Shekara 90 ko? Ka san ko bai koma ma Allah ba, ba a komai da shi. To a kaddara zai shekara 50 nan gaba, to zai ci gaba da kashe kullun 100,000, kullun 100,000 har shekara 50. To har shekara 50 ɗin nan su ƙare yana kashe naira 100,000 ɗari, sai an yi kingin miliyoyin kuɗi bai kashe su ba. Amma a hakan kuma yana nan tare da dukiyar, ya ƙi yi sadaka. Saboda mi? Son dukiya. Don ganin ya kai kullum ya ɗauka ya bayar, talauci zai rufe shi kullum. Akwai mutumin da da baki na ya kwaɗi cewa shi fa waɗannan gidaje da waɗannan gonaki da waɗannan kamfuna da hilaye yana sayan su ne saboda gaba. Ya ce yanzu in ya kai shekara 40 nan gaba, dan Allah wa zai ɗauka ya bashi? Wallahi da baki ne yake faɗi. Ya ce amma kaga sai in sai da gidana in ci abinci, in sai da kamfani na in ci abinci. Wai shi yasa yake aje dukiya baya sadaka. Sai ma ne ya ce wa ilaju kullu illati, maganin kowace, wa ilaju kulli illati, maganin kowane sababi, bi mabadati sababiha, to yana nan a kishiyar sababinta. Fa yu'aliju, ana magance hubba shahawati, son sha'awa, bil qana'a, da wadatar zuci. Ka gamsu da abin da Allah ya baka. Abin da Allah ya baka na mata tsaya nan, abin da Allah ya baka na abin hawa tsaya nan, in ma kafafunka kake takawa kana tahiya tsaya nan, kaka sa ranka ga abin da baka da. Ballantana a ce a wani fa wance ta haihu a dan taimaka mata, yayan ku ce nan cikin gida, ce Sadiq ka dan kawo naka taimako, ce kai ni daga taya kasa wallahi abin da nake tarawa abin hawa zan siya. Ok, don kana son ka sai abin hawa shi zai hana ka taimaka ma yayinka misali. Don haka sai a yi maganin wannan bilkana'a, maganin sha'awa ka bilkana'a wa sabr, da haƙuri, ka jure mana. Me yasa baka taimaka ma ƴan uwa? Mata guda ba ta isa ka, ta biyu za ka yi. Don haka baka taimaka ma kowa. Wa tulu katharati dhikril maut, da yawaita ambaton mutuwa. Yanzu fa ina yi koma ma Allah, wannan abin da zan bari ya zama gado. Me yasa ba zan zaɓi lahira ta ba akan duniya ta? Sai mala ya ce wa yu'aliju nafaqat, wa yu'aliju iltifatil qalbi, shi ko waiwayen zuciya ilal waladi, zuwa ga iya, ana magance shi bi anna ka riga tuna cewa ba kana tunanin ka mutu ka bar 'ya'yanka a wulaƙanci ba, shi yasa kake ta sayan gidaje da gonaki da filaye. Sai mala ya ce man khalaqahu, duk wanda Allah ya halitta, khalaqa ma'ahu, ko ya halitta tare da shi, rizqahu, arzikin shi.
Wa kam minna man lam yarith shay'an, da yawa daga cikin mu akwai wanda bai gadi komi ba, ba hasana hala, amma ya samu kyakkyawan yanayi mai mawarasa sama ga wanda ya gado. Ana samu ko ba a samu? Rai kuwa. Fal yahdhar an yatruka waladahu, an yatruka liwaladihi, ya kyamaci ya bar ma ɗansa alkhairi dukiya, wa yaqdumu ala Allah bi sharrin, shi ko ya je ma Allah da sharri. Ka bar mai tarin dukiya, amma ka je ma Allah ya maka mummunan hisabi, saboda mi? Baka yi sadaka ba, baka taimaka, baka agaza, baka fitar da zakka ba, don gudun ka bar ɗanka talaka. Sai mala ya ce fa inna waladahu in kana salihan, ɗan shi in nagari ne, fallahu yatawallahu, Allah zai jibince shi, Allah zai taimaka mai, ba zai bar shi ya wulaƙanta ba. Wa in kana fasikan, in dan shi lalatacce ne, fala yatruk lahu ma yasta'inu bihi alal ma'asi, kai ya bar masa abin da zai taimaka masa akan sabon Allah. Yaro ne aka bari ba da dadewa ba, amma aka bar mai maƙudan kuɗi. Abinda muke ji ya tashi daga garin da yake, ba zan buɗe labarin ba, ya koma wani babban birni da shi da abokan shaƙatawa kawai ake. Sai na amfani wannan. Sai ma da yake cewa wani ya raddada ala sam'ihi, ko ya maimaita mas jinsa ma hadatha min al-bukhala, abin da ya kwaru ga maruwata, wal asqiya, ga masu kyauta. Wa idza kafurat al mahbubat, mala ya ce in abubuwan da kake so sun yawa fi duniya a cikin, wa idza ko kafurat al masaibu, musibu za su yawa. Duk lokacin da kai yawaita son ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza, to kana kaman kana ƙara ma kanka musiba ne. Bi fakadiya, in ka rasa abin. Kullum kana kan mashin ɗinka kana tafiya, amma kuma mota ke baka shawa, kuma ka kasa samu motar, kenan zuciyarka kullum tana cikin rashin jin daɗi. Kullum maƙudan kuɗi kake son ka tara a banki, kai dai a samu akawun ɗinka da miliyoyin kuɗi, kuma ka kasa samu. Kaga kullum kana ƙara ma zuciyarka ne damuwa ne, kullum kana cikin damuwa. In ka kyalle ido ka ga wani yadi ko wata shadda, zaka sa ranka, kuma ƙarfinka bai kai ka siye shi ba. Kullum sai kai ta shiga cikin damuwa. Sai malam ya ce faman Arafa afatal mali, duk wanda ya san matsalar dukiya, lam yanus bihi, ba zai samu natsuwa ba da tara dukiya. Akwai wani bawan Allah da yake cewa wallahi sai da ya rantsuwa da Allah har sau ce yana jin kunyar ya roƙi Allah kuɗi cikin abin da yake roƙon Allah. Mun ce jama'a ga mumini a wannan kan yana gaban mu, ko ba haka ba? A mu kullum ba Allahumma sidik dan to hayi muna Allahumma. Wa man lam ya'khudh minhu, wanda bai samu daga dukiya ba, illa qadar hajatihi, sai gwargwadon bukatarsa, wa amsaka dhalika li hajatihi, ya kuma riƙe gwargwadon bukatarsa don buƙatar tashi, fa laysa bi bakhila, wannan ba za a kira shi marwaci ba. Kana dan samu ka ciyar da iyalinka, ka dan taimaka, wannan kuma ka aje saboda gobe watakila akwai layya tana nan ta matarka tana iya haihuwa, waye da waye, sai kake dan aje wannan, wannan babu laifi, ba a kiran ka marowaci. Abinda mun ka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu.